الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara ci gaba da karatun wannan tafsiri namu na Alƙur'ani mai girma, wanda muke gabatarwa a wannan babban masallacin Juma'a namu na Markaz Iqra da yake nan Kwanar Dawaki, Zaria Road. A wannan rana ta Juma'a, 19 ga watan Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1448, wanda ya daidai da 3 ga watan 7, 2026 miladiya. Idan ban manta ba, muna cikin Suratul Nisa'i, Suratul An'ami kai. Mun tsaya akan aya ta 144, yau za mu tashi kan aya ta 145, inda Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة، إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس، فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Na'am, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Kul, ka ce, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, la ajidu fi ma uhiya ilayya, ban samu ba a cikin abin da aka yi man wahayi, muharraman, wani abu wanda aka haramta shi, ala ta'imin yat'amuhu, akan wani abinci da ake cin shi, illa an yakuna maitatan, sai dai in ya kasance mushe ne, au daman masfuhan, ko kuma ya zamto jini mai kwaranya, au lahma khinzirin, ko kuma ya zama naman alade ne, fa innahu rijis, lalle wannan ƙazanta ne, au fisqan, ko kuma ya kasance fasikanci ne, uhilla li ghairillahi bihi, wanda yayin yanka shi aka ambaci sunan wani Allah. Faman ittara ghaira bagin, duk wanda ya shiga tsanani, buƙatuwa, ghaira bagin, ba tare da yana yin shishigi ba, wala adin, ko yana wuce gona da iri, fa inna rabbaka ghafurur rahim, lalle Ubangijinka mai yawan gafara ne, mai kuma jin ƙai ne. Wannan ayat tana bayanin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta. Allah madaukakin sarki ya zargi mushrikai a baya da muka yi akan yadda suke haramta halal kuma suke jinginawa ga Allah madaukakin sarki. To Allah madaukakin sarki sai ya ɓata maganarsu, ya nuna kuskurensu, sai umarci manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mutane abin da Allah madaukakin sarki ya haramta musu, domin su san duk abin da ba wannan ba to halal ne. Duk abin da aka jinginta haramcinsa ga Allah ba waɗannan abubuwa ba, to wannan ƙarya ne kuma ɓata ne.
Domin shi haramci baya kasancewa ko sai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya umarci bawansa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙul, ka ce, ya Muhammad, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga waɗannan waɗanda suke haramta abinda Allah madaukakin sarki ya azurta musu na amfanin gona ko kuma na dabbobin ni'ima, iftira'an ala Allah, suna ƙirƙira ne su jingina ma Allah. Ka ce musu, la ajidu fi ma uhiya ilayya, ni ban samu ba a cikin abin da aka yi mun wahayi, muharraman, wani haramci, ala qa'imin ya ta'amuhu, akan wani abinci ko abin sha da za a ci, ai akan wani abinci da za a ci. Ma'ana shine ban samu ba a cikin dabbobin gida daga cikin abubuwan da kuka haramta wa kawunanku face waɗannan abubuwan. To kaga manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ya faɗa wannan cewa waɗannan ababe su ne Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Su waye waɗannan ababen? Ya ce illa an yakuna maitan, sai dai in ya zama mushe. Wato ba abin da la ajidu fi ma uhiya ilayya muharrama ala ta'imun, babu wani haramci na cin wani abu wanda Allah madaukakin sarki ya mun wahayi, illa an yakuna maitan, sai dai in ya zama mushe. Mushe kuwa shine ma mata bi ghairi zakatin shar'iyya, duk abin da ya mutu ba tare da an yanka shi yanka na shari'a ba, shi ake kira mushe. To wannan bai halatta, kamar yadda Allah madaukakin sarki a cikin suratul ma'ida min karanta, hurmat alaikumul maitatu waddam wa lahmul khinzir. Allah ya haramta muku mushe da jini da kuma naman alade. To kaga mushe haramun ne daga cikin dabbobin nan na gida gabaki ɗaya, wanda ya mutu hatfa anfihi, da kansa, ba yanka shi aka yi ba, to haramun ne a ci. Sai Allah madaukakin sarki ya ce audaman masfuhan, ko kuma wani jini mai kwaranya. A nan wato ana nufin jinin da lokacin da aka yanka dabba, wannan jinin da yake zuba, to haramun ne a tare shi a ci. Domin a lokacin jahiliya idan an yanka dabba suna tare wannan jinin su ci. To wannan shine jinin mai kwaranya, wanda wannan jinin yana cutarwa ga ɗan adam. To idan ya fita daga cikin dabba, to shikenan wannan cutarwar, cutar gabaki ɗaya ta kwaranye ta fita, shikenan sai a ci. Wato yayin da aka samu dabba aka yanka, wannan jinin da za a yanka, duk wata cuta da yake cikin cell da yake cikin jinin dabba, to zai biyo wannan jinin ya fita. Amma lokacin da dabba ta mutu da kanta, to wannan jinin zai kume a jikinta, to sai zamanto duk wata cuta da take cikin wannan jinin ta bayu mutane sun ci. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai hana wannan jinin da yake kwaranya, domin shi ne cutar take fitowa. Sannan kuma ya hana cin mushe, domin jinin bai kwaranya ba, cutar bata fito ba, ya daskare a ciki. Kaga wannan da yace audaman masfuhan, ko jini da yake kwaranya, wannan mafhumul lafz zai zauna ashe jinin da ya saura a jikin nama ko yake cikin jijiyoyi, to wannan halal ne a ci shi. In ka samu ka yanka dabba, jinin da yake ciki ko yake cikin tsoka ko yake cikin jijiya ko yana wani abu, to wannan jinin dan ka sa shi da naman ya dahu ko ya gasu ka ci, wannan ba a ce ma ka ci haramun. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya faɗa a hadisin sa ingantacce, uhillat lakum maitatani wa damani. Wannan ayat ta an haramta muku mushe amci. To sai manzo Allah ya khassase shi, yace an halatta muku mushe guda biyu, kuma an halatta muku jini guda biyu. Mushe guda biyu da ake haramta muku shine kifi da fara. Wannan ko sun mutu za a ci. Kaga sun zama wancan ayat ta zama maita, ta zama am. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya khassashe exception. Shi yasa ko da a dokoki za a ce wannan general rules ne, Sai kuma a ce akwai exception. To bayan general rules an haramta dukkan mushe, sai manzo Allah ya exception din kifi da kuma fara. Sai kuma ya ce waddamani, da jini biyu, shine hanta da kuma saifa. Wani zai ga hanta a dunkule sai ga kamar jini ce, ko ya ga saifa a dunkule ya ga jini ce. To kaga a nan ma da Allah ya ce audaman masfuhan, kaga ya fitar da hanta ko da jini ce a dunkule, ya fitar da saifa ko da jini ce a dunkule, saboda ya ce ko jinin da yake kwaranya. Sai Allah ya ce au lahma khinzirin fa innahu rijis, ko kuma naman alade, domin naman alade ɗin nan najasa ne, yana cutarwa. Allah ya haramta shi domin jin kai ga bayinsa da tsarki, kada a kusance shi da abin da yake najasa. Au Allah madaukakin sarki ya ce sai dai illa an takuna zabiha mazbuha li ghairillah. Shi yasa Allah ya ce fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghairillah, ko kuma wani abu da aka yi sabo, aka saba Ubangiji madaukakin sarki, aka ambaci sunan wani Allah aka yanka, haramun ne. Duk dabbar da aka yanka aka ambaci sunan aljani aka yanka, aka ambaci sunan gunki aka yanka, aka yi taƙarruban kusanci da wani abu aka yanka, haramun ne ka ci wannan nama. Kowace nama, domin duk naman da aka yanka shi ba don Allah ba, domin kusanci da wani gumaka ko wasu abun bauta wanda mushrikai suke yi, fa inna hadha min al-fisq. Shi yasa au fisqan, wannan yana cikin fasikanci wanda ya fita daga cikin da'ar Allah ya kai cikin saɓansa. Kaga nan Allah madaukakin sarki ya faɗa mana waɗannan abubuwan. To mafhumin wannan ayar, za mu ga da ayar Ma'ida ta ƙara wasu abubuwa da hadisai da yawa suka karanta. Shi yasa wasu malamai suka ce ba aiki da mafhumin wannan ayar, domin wannan ayar da ta faɗa sai ka ce duk abin da ba haka ba to halal ne. A'a, akwai wasu ayoyin sun faɗi ƙara wani abu, akwai hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam kuma sun ƙara wani abu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta wasu abubuwa da dama, ya haramta cin su, ya haramta ka ci duk abin da yake na tsuntsu wanda yake da abubuwa, wanda yake da fiƙa, in dabba ce mai fiƙa ko mai irin faratan makaifa na farace da take ɗaukar abu ta fasa shi, kamar shaho da shirwa da sauransu, da an haramta wannan abubuwa da abubuwa da dama. Shi yasa malamai suka yi saɓani akan hasrul mazkur fil aya. Malamai sun yi saɓani rahimahullahu, wannan inna la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ma anna samma muharramat lam tuzkar fiha. Akwai wasu abubuwa na haramun ba ambata a wannan ayan ba, kasiba, kamar dabbobi masu kai farauta, masu kai farmaki, irin su zaki, irin su kura, irin su kalkeci, irin su damisa, duk wannan haramun ne a ci, domin duk nau'in ne minas siba, an haramta cin su. Wa kullu zi makhlabin min at-tayr, da duk wani tsuntsu wanda yake da wannan fiƙa farce ɗin nan, akaifa wanda yake ɗauka abu ya tafi, kamar shirwa yanzu wannan akaifar tashi idan ya zo ya ɗauka ya fasa, zai fasa jikin dabba ya tafi da ita. Ko kulla zinabin, duk wanda yake da fiƙa haramun ne ka ci. Haka manzala sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin mage, ya haramta cin muzuru. Haka manzala sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin gafiya saboda tana da fiƙa. Duk waɗannan haramun ne a ci su. Ashe duk waɗannan ababen za su biyo ƙari da manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wasu malamai suka ce wannan aya nazila qabla tahrimu ma zada. Wannan aya wasu malamai suka ce ta sauka kafin a haramta abin da aka ƙara ɗin nan duk muka faɗe shi. Wasu kuma malamai suka ce alama zukira fala yunafi hadha al-hasl al-mazkuru fiha, domin abubuwan da aka ambata a nan ba za su goge wa'yancan da suka zo bayan saukar ayar ba kenan.
Domin at-tahrimul mutaakhir ba'da zalika, domin bayan nan haramcin ya zo ne a ƙarshe bayan wannan. Bayan Allah ya ce li'annahu lam yajidhu fi ma uhiya ilayhi fi zalika alwaqt, kama Allah ya ce, manzo Allah an ce mai ce la ajidu fi ma uhiya ilayya fi hadha alwaqt, ban ji ba ni, ban gani ba a cikin abin da aka mun wahayi a haƙi zuwa wannan lokacin. To amma a gaba kuma an yi wahayi, imma wahayi na alqur'ani ko kuma wahayi na ilhami da manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Wa qala ba'dhum, wasu malamai suka ce wannan aya ta hada da duk abubuwan da muka faɗa ba, domin wannan aya ba'duha sariha wa ba'duha yu'khadhu min al-ma'ana wa umumul illa. Suka ce waɗansu abubuwan a cikin wannan aya an ambace su ƙarara, wasu kuma a iya fahimtar su a cikin ayar, in ma fahimtar ya zama cewa dimnan aka yi musu, a fahimci haka da umumul illa da illa da ta aka faɗa. Kaga domin a cikin ta'alili abin da yasa aka haramta mushe, aka haramta jini, aka haramta naman alade, a ƙarshe ya ce fa innahu rijsun, domin ƙazanta ne. To wannan sifa ce shamila ga dukkan abin da aka haramta. Duk abin da ya zama najasa, ya zama haramun, to an haramta shi. Domin Allah madaukakin sarki bayan ya zana wannan sai fatu wani sunna la ta'alili, hikimar illar da ta sa aka haramta, sai ce fa innahu rijsun. To wannan yake nuna mana kenan duk abin da yake rijis ne haramun ne. Kenan duk waɗannan abubuwan da dalilai suka zo da su, aya za ta iya ɗauka. Domin duk wani abu, wa hiya min akhbasil khaba'is mustaqdhira allati harramahu Allahu ala ibadihi. Duk wani abu wanda yake mushe najasa ne, yana daga cikin mafi munin najasu, Allah madaukakin sarki ya haramta wa bayinsa saboda ya kare su, ya karrama su, ya kiyaye shi. Kuma wa yu'khazu tafasilu rijis Muharram min as-sunnah. Duk irin wannan su wane ne rijis din, bayanin su gwari-gwari za a ɗauke shi daga cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin sunna fa innaha tufassiru alquran, sunna tana fassara alqur'ani. Inna anzalna ilayka alkitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukan ma littafi dan kai musu bayani. Bayani aka ce. Wasu su ce ai mun saukan ma littafi dan ka musu bayani, abinda ake nufi ka karantar da su, ba bayani ba kenan, ka faɗa musu. In na ce gashi na faɗa ma kaza, zai ka musu bayani. Kaga kenan ka musu sharhin ma'anar abin da saƙon ya ƙunsa, ko shine bayani. Amma in aka ce Allah ya cewa manzo Allah yayi bayani, kuma bayanin abin da ake nufi kawai karanta abin da Allah ya faɗa, to ai ba bayani, sai dai a ce ka bayyana musu, ka yi musu, karanta musu abin da na faɗa, amma ka musu bayani. To kaga sunna sai ta yi bayani, to sai tabbata cewa abin da Allah yake nufi kenan da rijis ne. Domin Allah madaukakin sarki ya kasance bai haramta wani abinci ba sai abin da aka ambata. Domin shi haramci ɓuɓɓugensa yana zuwa da wajen shari'ar Allah. To wannan yake nuna kenan duk abin da mushrikai suka haramta a kansu, ko duk abin da wani zai zo ya haramta a kanshi yanzu a cikin abin da Allah ya azurta, to wannan kirkire ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kuma ya faɗar wa Allah abin da Allah bai faɗa ba kansa ba. Kuma a cikin ayan nan ihtimalun qawi, akwai abubuwan da mai ƙarfi da aka faɗa. Laula anna Allah zahara fiha al-khinzir, domin Allah madaukakin sarki a ayar sai faɗi khinzir, alade ƙarara. Da bai faɗa alade ba, sai ya zamanto cewa a cikin siyaƙin soke maganganun mushrikai wanda ya gabata na haramta abin da Allah ya halatta musu, na kutse cikin al'amarin Allah kawai dangane da abin da zuciyarsu ta ba su a cikin bahimatul an'amil khassa. Kaga duk abin da mushrikai suke yi a cikin bahimatul an'ami ma suke. Bahimatul an'ami samaniyata azwaj ɗinan da Allah ya faɗa. To kaga wannan su ne bahimatul an'am, dabbobin gida, dabbobin ni'ima wanda ake ci. To a cikin su ma sun ce banda wannan, banda kaza, mata su ci wannan, maza su ci wannan. To alhali sai Allah ya faɗa cewa babu abin da ya haramta a cikin wannan takwas ɗin Sai abubuwan da ya aibata, in ma dai abin da ya zama mushe daga cikin bahimatul an'am ɗinnan su takwas, ko kuma ma uhilla li ghairillah, abin da aka zo yanka aka ambaci sunan wani Allah, aka yanka shi da sunan Allah, da sunan wani Allah. Duk abin da ba wannan ba, Allah ya ce halal ne. To wataƙila malamai suka ce munasabar kawo khinzir huna zai iya ɗauka wasu daga cikin jahilai za su iya shigar da alade cikin bahimatul an'am, su ce nau'i ne na nau'ikan awaki shi ma. Shi yasa zaka ga kiristoci jahilai da makamantan irinsu, zaka ga gabaki ɗaya suna kiwon alade yanda ake kiwon akuya, ya hayayyafa, a yi komai, a zo a sayar, a yanka, a ci aminin. To Allah madaukakin sarki sai fito ƙarara ya ce kar ku ɗauki alade don kun gan shi ɗan ƙarami sigan akuya shi ma ja, kar ku ɗauke shi ku sanya shi cikin awaki, shi haramun ne saboda illar da take cikin alade. Allah haka haramta mana alade. Amma a yanzu bincike ya nuna da yawa illolin da suke cikin naman alade. Da yawa daga cikin kafirai ma da likitoci da masu ilimi na kafirai ba sa cin naman alade, saboda sun ce yana kunshe da wasu cututtuka daban-daban. To kaga Ubangiji madaukakin sarki ya haramta mana cin alade. Duk wannan Allah madaukakin sarki yayi domin ya kare mu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce famani tsurra, to wanda ya shiga halin ƙaƙanikayi, kana tafiya a jeji zaka mutu, babu abinci, babu abin sha, duk wannan abin halal ɗin babu a wajenka sai wannan haram ɗin, to wannan dan kaci babu wani ne. Shi yasa sai zama abinda ai faman turra ila akli shay'in mimma harrama Allah fi hadhihi al-aya, duk wanda ya kai halin ƙaƙanikayi wajen cin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, to babu laifi a garinsa. Amma ya zamanto ghaira bagin, ai ba mutalabbisin bi bagin bane ba, ba yana nufin da cin wannan dabbar ba, ba ittirar yake nufi ba, ba buƙatuwa ce ta sa shi ya ci abin da aka haramta, kawai shishigi ne, kawai zalunci ne da saba Allah, wala adin ko kuma ƙetare abin da Allah madaukakin sarki iyakar Allah, don haka yayi. Wai suka ce wala adin ƙetare iyaka, ya ci saboda buƙatarsa, sama da buƙatarsa. Shi yasa malamai suka yi saɓani in kana karanta fiqihu, shin wanda yake cikin halin larura zai mutu ya ga mushe, malamai sun yi ittifaki ya ci mushen nan. To amma zai zama adin ne shi in ya cika cikinsa ya ƙoshi ya yi dam, ko kuwa sai ya ci daidai ma ya suddun ramak, abinda dai in ya ci zai kiyaye shi ba zai mutu ba. Ai kaga cin abinci akwai ma ya suddun ramak, akwai abin da in na ci zai kare rayuwata ba zan mutu ba, wanda da yawa daga cikin bayan Allah na gari shi suka takaita da shi akan abinci, loma 3 zuwa loma 4 zuwa loma 5 sun gama. To ma ya suddu ramak, shi yasa su malamai suka ce to sai ya ci wannan din. Wasu kuma suka ce a zai iya ƙoshi ya fice wannan tunda ƙoshin a halal ya halatta. Wasu kuma suka ce a zai yi guzurinsa. Wasu suka ce sai dai ya bar shi a nan sai ya tafi. Wasu kuma ce to in tafiyar tana da nisa ko bai san zai samu wani ba, sai ya guzurinsa ya rinka ci. Lokacin da ya zo bakin gari ya ga haɗari ya ƙare, sai ya haƙa rami kuma sai ya binne, sai ya shiga cikin gari. To duk wanda ya je ya karanta maganganun malamai zai ga maganganu da dama akan wannan me ya kamata mutum ya yi. To kaga duk wannan yana nuna ma shari'a sadda ta faɗa abin da kowa. Wasu malamai suka toge akan cewa kawai tunda su daga wajen malamai zuhat su suna ganin ma cin abinci ka ƙoshi ma bai ma bata kama ba. Kullum ina faɗa magana Shehu Usman Dan Fodiyo da wani ya zo ya tambaye shi ya ce ya Sheikh, idan na yi loma ɗaya Ban ambaci Allah ba, ya zan yi? Usman, Sheikh Usman Dan Fodio ya ce mishi, ai sai ka ce bismillah a ta biyun. Ya ce to sadda na yi ɗaya, na yi na biyu, ban ambaci Allah ba. Ya ce in za ka yi ta uku sai ka ce bismillah. Ya ce na yi ta ɗaya, na yi ta biyu, na yi ta uku, ban ambaci Allah ba. Ya ce in za ka yi ta huɗu sai ka ce bismillah. Ya ce na yi ta ɗaya, na yi ta biyu, na yi ta uku, zan yi ta huɗu, na yi ta. Ya ce a to kai har loma nawa za ka yi? Ya ce kai kada kana wuce loma 5, to loma har loma nawa za ka yi ka cin abinci? Har loma nawa za ka yi? Sai ya ishe ka. Wato baya buƙatar ma kai ta tambaya, tunda kai kawai buɗe ciki za ka yi, kai ta zuba ganga, kai ta zuba abin nan cikin ka abinci. Kawai mutum kullum sai ka cika jikin jakakka dab. Ko manzo Allah ya ce mafi sharrin mazubin da aka cika, sharrin wi'a, shine ciki albatal. Mutum ya kullum sai yayi na da kyar yake tashi yana nishi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mutum rayuwa loma biyu ko uku. In ya zama dole sai ka ci, ya ce to ka raba cikin ka kashi uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya iska. To wannan shine labudda minhu. In dole sai ka ci ɗin, to ka kasa kashin ka uku, kashi uku. Ba a zubo ma cikin langa ba ka tashi da shi. Wani in ka ga abincin da yake loda za ka yi mamaki, kawai sa gaba yake ta lodi. To shi yasa malamai suke ta magana a kai, kuma lafiyar ka ce ma da shari'a ta da bin shari'a, domin mutum ba hadafin ka cin abincin ba, hadafin ka abincin ya rayar da kai, kai bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa alal ladina hadu, lalle na da kan yana kan waɗanda suka ce su Yahudawa ne. Haramna kulla zi zufur, mun haramta musu duk abin da yake da kofato. Wa min al-baqari wal ghanami, kuma dangane da shanu da awakai, haramna alaihim shuhumuhuma, mun haramta musu cin kitsansa, illa ma hamalat zuhuruhuma, sai abin da bayan su ta ɗauka na kitse, awul hawaya, ko abin da kayan ciki, hanji, kitse ya make ya laɓe a ciki, aw makhtalata bi azm, ko abin da ya cakuɗi da ƙashi kamar ɓargo da sauransu. Zalika jazainahum bi baghihim, wannan ya faru ne dangane sakamakon zaluncinsu, ƙeta iyaka da suka yi. Wa inna la sadiqun, lalle mu masu gaskiya ne akan duk abin da muke ba da labari ko muke faɗa. Allah madaukakin sarki a nan ya haramta wa Yahudawa da Ahlul kitabi wani shashi na wa'yansu tayyibat, daɗaɗan abubuwa, ya haramta musu. Wannan haramcin ya zama uquba a kansu. Shi yasa a wani waje Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Yace dangane da zaluncin Yahudawa muka haramta musu da yawa daga cikin abubuwa daɗaɗa wanda da muka halatta musu, wa bi saddihim an sabilillahi, da kuma toshe hanyar Allah da suke kasira, wa akdhihimur riba, da kuma neman riba, amsar riba, da cin haramun da zalunci, duk Allah madaukakin sarki ya nuna musu. Ashe kenan Allah madaukakin sarki da ya haramta Yahudawa cin kofato, duk wani dabba da take da kofato, sawa'un tsuntsu ne ko raƙumi ne ko dukkan wani abin nan babba agwagwa, domin abin da ake da kofato shine duk abin dabbar da take da ba za ka iya ƙirga yatsunta ba, ko dai irin raƙumi kaga haka yake a haka a aji, ko kuma agwagwa za ka ga yatsun amma fata ta matse su haka, haka take taka ba za ka ware ba. To duk wata dabba suna ama jimina da sauransu da suwaye, dukkan waɗannan dabbobin Allah madaukakin sarki ya haramta musu cin shi. Ya haramta musu shine kullu zufur, duk abin da yake da wannan kofata Allah madaukakin sarki ya haramta musu. Wa min al-baqar wal ghanami, Allah ya ce amma da gangare da shanu da awakai da tumakai, su ba a haramta musu cin naman ba, sai dai haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu kitsan su. Duk wani kitse da yake dunkulalle a waje ɗaya ba wannan da aka faɗa ba, to Allah madaukakin sarki ya ce ya haramta musu. Illa ma hamalat zuhuruhuma, sai wanda kitsan da gadan bayansu ya ɗauka, domin gadon bayan dabba, duk wanda ya yanka dabba zai ga gadon bayan ta cakuɗe yake da kitse, za ka ga wani fari-fari a jikin naman bayan dabba. To wannan kitsen ya halatta su haɗa da naman su ci. Awul hawaya, ko kuma kitsen da ya cakuɗu da kayan ciki, sawa'un huhu ne ko hanji ne ko ƙoda ce, wani kitse dai da ya maƙalƙale, domin za ka ga ƙoda sai ka ga kitse ya matsatsale ta, za ka ga ‘ya'yan hanji kitse ya bibbisa haka. To irin wannan kitsen da yake ciki, to shi ma wannan kitsen an halatta shi su ci. Aw makhtalata bi azmi, Allah madaukakin sarki ya ce wai ko kitsen da ya cakuɗu da ƙashi, to wannan mun halatta musu shi. Amma duk wani kitse a jikin dabba, to wannan haramun ne. Allah madaukakin sarki ya haramta musu uqubatan minhum, saboda ya musu uquba, saboda su suke tawa kansu kage-kage, yau su ce kaza, gobe su ce kaza, jibi su ce an haramta kaza, gata su ce an haramta kaza. To Allah madaukakin sarki sai haramta musu waɗannan ababen. Shi yasa ya ce zalika, ai wannan haramcin da muka yi wa Yahudawa kada su ci waɗannan abubuwa, wanda wannan abubuwan duk wasu abubuwa ne a cikin bahimatul an'am. Jazainahum bi baghihim, sakamakon zalunci ne da ƙetare haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayinsa, da haramtawa kansu wasu abubuwa da abin da Allah madaukakin sarki bai haramta musu ba. Wa inna la sadiqun, lalle mu masu gaskiya ne a duk abin da muke faɗa, a duk abin da muke aikatawa, a duk abin da muke hukuntawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce wa man asdaqu min Allah haditha, wa yafi Allah gaskiyar zance, wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun, wa yafi kyawun hukunci fiye da Allah madaukakin sarki ga mutanen da suke da yaƙini da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Yahuda lokacin da aka haramta musu kitse sai suke hila, saboda munin hila. Shi yasa duk abin da aka haramta to ba a ƙoƙarin ka yi dabara kai wani abu. Abdullahi ɗan Abbas ya ce Umar ɗan Khattab ya ji Samura ba a khamran faƙala, yayin da ya Samura ya sayar da giya, faƙala sai ce qatalallahu Samura, alam ya'lam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yace tir da Samura, wannan Sumura ɗin da ya sayar, ya ce tir da shi, shin bai san Allah madaukakin manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-yahuda hurrimat alaihim shuhumu, ya ce Allah ya tsinewa Yahudawa, ya haramta musu kitse, fa jamaluhu fa ba'uhu, sai ga baki ɗaya suka narka kitsan sai suka sayar da man, sai Allah ya tsine musu. Kaga ba ci suka yi ba komai ba.
Daga Jabir kuma bin Abdullah ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallam amul fatih yana cewa lalle Allah da manzansa sun haramta sayar da giya, sun haramta sayar da mushe, sun haramta sayar da khinzir, sun haramta sayar da gumaka. Faƙila, sai aka ce, ya ara'aita shuhumal maita, shin me kake gani dangane da kitsan mushe? Domin da shi ne ake jimar fatu, ake in tunda jirgin ruwan katako suke da shi, shi ake shafewa da man kitsan don kai ya yi tsatsa ko ruwa ya ci shi, kuma ana sawa a yi fitila da shi, a yi a ci balbal da man kitsan. Shi yanzu mu ɗauki mi wannan da shi? Manzo Allah ya ce la, huwa haramun. Ya ce a'a, haramun ne. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma Yahudawa yayin da ya haramta musu cin kitse, sai suka zagwanye shi, suka dafa shi, sai suka sayar da shi, sai suka ci kuɗin shi, to kamar sun ci mushe. Shi yasa malamai suka faɗi ƙa'ida, ma hurima ta'atihi hurima bai'uhu. Duk abin da aka haramta a ci, to haramun ne ka sayar. Haramun ne mutum ya sayar da mage ga wanda ya san ci zai yi, ba kiwo zai yi ba. Haramun ne mutum ya sayar da gafiya saboda haramun ce. Haramun ne mutum ya sayar da muzuru ga wanda zai ci saboda haramun ne. Haramun ne mutum ya sayar da kare ga bakule, wanda za ka iya sayarwa da kare sai dai wanda zai yi kiwo ko wanda zai yi gadi, to shi kaɗai za ka iya sayan. Ko kuma a yanzu zamani karen da zai bincika masu laifi, domin yanzu duniya ta ci gaba, ana wa kare training. Idan kuka zo airport, da muka je Rwanda muka fito za mu tafi da kayanmu, ba wani custom ko wani mai immigration, ba wani abu da ya zo kanmu. Kawai haka aka ce mana muna zuwa airport na Kigali, kawai aka ce ku ajiye kayanku a can, muka ajiye. Kawai mu muka bi ta wani kare aka sako shi, ƙaton kare a cikin keji, ya zo ya zagaye jakunkunanmu, ya zagaya ya zaga, yana koma aka ce ku ɗauka ku tafi. To kaga irin wannan karen mai bincikan laifi, shi ma ya halatta a sayar da shi da ba. Amma karen da ka san bakule ne, haramun ne ka sayar da shi. Haramun ne mushenka, akuyarka ta mutu, ka tafi ka sayar wa arna, wai ai su suna ci. In ka ci kuɗin ka ci mushe. Haramun ne, bai halatta ba. Duk abin da aka haramta cinsa haramun ne. Ko doki ko jaki da jakin gida haramun ne ka sayarwa inyamurai wanda ka san abbatuwansu za su kai shi. Amma in jaki normal mutum ya zo, zan sayar ma jaki don ka je ka yi aikin gona. Amma yanzu kawai kasuwanninmu na Mai Aduwa, na ɗan batta, na menene, za ka ga inyamurai suna zuwa suna lodin jakuna, kwata za su kai su, to haramun ne ka ci ka sayan musu. Duk wani abu da zai aikata, ko halal ne sayar da abu a musulunci, in ya bayyana a gare ka haramun za a yi, haramun ne ka yi. Haramun ne ka ba da hayar gidanka ga wanda zai sai da taba ko wanda zai sai da ƙwaya. Kuɗin da kake ci haramun ne. Haramun ne ka ba da gidanka ga karuwai. Haramun ne ka ba da gidanka da 'yan caca a rinka cacan Neja, bet Neja da 'yan full ana mai. Haramun ne ka bayar a rinka yin wannan a gidanka. Kuɗin da kake ci haramun, daidai kake da 'yan cacan. Duk abin da yake kai, ko masara kake saidawa, sai ka kamfanin biriwuri sun zo sun yi fakin da motar sun taho, zaka ce a ko alkama, zaka ce a ban na saida, domin ya bayyana a gare ka giya za a yi da ita. Amma inda za su zo yan biriwurin, baka tambaye, baka ga mota, baka ga wasu alama ba, su zo su ce kai sayar mana masara, zaka sayi musu domin baka san me za a yi ba. Amma da wani abu ya bayyana a gare ka haramun za a yi, to bai kamata ka taimaka ba. Wannan shine musulunci. Inda duk musulmi za su yi ɗabbaka irin wannan dokokin, to abubuwa da dama. Musulmi shi yake sai da ƙwaya. To kaga mai sai da ƙwaya ai ya san cewa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghuziya bil haram, ba wata addu'a ko sallah da zai ya karɓa. Mai sai da giya, yanzu nan Samura, Umar ya ji yana sai da giya, ya ce Allah tsina Samura yana sai da giya. Sau da duk irin waɗannan abubuwan bai kamata ba ka shiga cikin cinikinsu. Duk abin da yake haramun ka bar su shine yafi.
Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa fa in kazzabuka.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa in kazzabuka, in suka ƙaryata ka waɗannan mushrikai da Yahudawa da makamantansu, faqur rabbukum, ka ce musu Ubangijinku zu rahmatin wasi'a, ma'abucin rahama ne mai yalwa, wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, kuma azabarta ba a mayar da ita ko ba a kare azabarsa da uƙubarsa ga mutanen da suke masu laifi mujrimai. A nan Allah madaukakin sarki ya ce fa in kazzabuka ya Muhammad, idan suka ƙaryata ka, fa khalafuka, suka saba ma mushrikai da Yahudawa da duk wanda ya makamantansu, faqur rabbukum zu rahmatin wasi'a, to kaka dai ba tsammani a gare su, ka ce Ubangijinka mai yalwar falala ne, mai yalwar rahama ne. Kaga a nan rahama, sun ƙaryata manzo, sun yi maganganu marasa kyau, amma sai Allah madaukakin sarki ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu Ubangiji ma'abucin falala ne mai yalwa. Wannan targib lahum ne, ana kwaɗaitar da su ne domin su kwaɗayi rahamar Ubangiji mai yalwa su bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, amma kadda faɗin yalwar rahamar Allah ta ɗauke ka ka ce ko me kai ma ai shi kenan, sai ka samu rahaman nan mai faɗi ce ta ishe ka. Sai Allah ya ce kul, ka sani uƙubar Allah in ya tabbatar da ita to ba wanda ya isa ya kare ka, ba wanda ya isa ya mayar da ita. Tarhibul lahum, wannan kuma ana tsoratar da su dangane da saɓawa manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikamakin annabawa. Da yawa zaka ga Alƙur'ani yana yin muƙarana, yana daidaita tsakanin targhib wa tarhib. Wannan ita ce da'awa, uslubul Qur'an. Wannan shine uslubin Qur'an, salon maganar Qur'ani. Targhib, kwaɗaitaiwa, in kai kaza, kai kaza, kai kaza, zaka samu rahama. Tarhib da kuma tsoratarwa, in kai kaza, kai kaza, kai kaza, zaka samu uquba. Dan ba a ɗebe ba a baka rahama, rahama, rahama haka zaton duk abin da kai kuma ka sha, ko ba a faɗa ma uquba, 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 uquba don ka ɗauka duk abin da kai ma sai ka ci duka. A'a, sai Allah ya gwama abubuwan da yawa daga cikin ayoyin Qur'ani. Haka Allah madaukakin sarki yayi. Inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. A ƙarshen wannan sura, lalle Ubangiji sai ce inna rabbaka sari'ul iqab, mai gaggawan uquba ne. Sai ce wa innahu laghafurur rahim, ko mai yawan gafara ne da jin kai. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim, ya ce lalle Ubangijinka ma'abucin gafara ne ga mutane akan abin da suke na zaluntar kansu. Wa inna rabbaka lashadidul iqab, kuma ya ce lalle Ubangijinka mai tsananin uquba ne. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Yace ka karantar da bayina, ka ba su labari anni ana al-ghafurur rahim, lalle ni mai yawan gafara ne, mai rahama ne, mai jin kai. Wa anna azabi, kuma ka faɗa musu azabata huwa al-azabul alim, ita ce fa azabar da tafi kowace azaba raɗaɗi. A wani waje gafirin zambi wa qabilit taubi shadidul iqabi dhu tawl, ya ce gafirin zambi mai gafarta zunubi ne, wa qabilit taubi mai amsar dukkan wata tuba ce, kuma shadidul iqabi mai tsananin uquba ne. Wato Ubangiji madaukakin sarki ayoyi da yawa zaka gani, innahu huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa al-ghafurul wadudu. To haka Allah yake yi da'awar annabawa kenan, bainat targhib wa tarhib. Ba a so in kana zaune da mutane kullun ka rinka faɗa azaba, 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 Allah mai kaza ne, wuta kaza ce, za a toya mutane, za a ɗaure mutane, za a yi kaza, an mutanen su ce kai babu wani wajen sha, Gara ma mu aikata abin da muka ga dama, duka ne dai sai an dake mu. To kaga kayi ko babu hikima. Kuma kullum a da'awa ka rinka cewa mai rahama ne, mai jin kai ne, duk abin da ka aikata, in zunubinka daga sama ya taɓa ƙasa, in zunubinka daga kaza ya yi kaza, duk abin da kai ba komai, za ka je ka aikata, ai ka fita, kawai ka yi abin da kake so. To kuma wannan sai zamanto babban musiba da babban bala'i shi ma. Sai mutum ya sake ya ce duk abin da duk kwamacalar da zai yi zai yi. Don haka Ubangiji maɗaukakin sarki mai gafara ne. Wayansu gafara da rahamar Ubangiji ta ɗauke su, suke aikata abin da suka ga dama. Har ma a baka fatawa, a baka wata zikiri ko a baka wani wuridi, wai duk cutar da za ka yi ka yi, in ka je lahira ma ciko za a ma. Ka ci kuɗin mutane, ka zalunci mutane, ka yi duk abin da za ka yi saboda kana karanta wannan addu'ar. Na haka in ka je lahira, Allah ba haka yake ba. Ba a ruɗuwa irin wannan ruɗin da za a sanya mutane, domin ɓata ne, halaka ne za a yi na al'umma. Allah madaukakin sarki baya zalunci, ba yanda za ka zalunci mutane ka je ka haye wajen Allah. Na haka ba a yi ta wa mutane abin da ba zai zaburar da su ba. Dole ka san ko da rayuwa kake, aka ce bainal khawfi war raja, tsakanin kana jin tsoron Allah kuma kana kwaɗayin rahamarsa. In ka ɗebe tsammani daga rahamarsa, to ba za ka same ta ba. In ka yadda kawai saƙo ne za ka yi, kawai kai tsoro ne ya cika ma zuciya, to sai ka mutu ka haɗu da abin da kake jin tsoro. Amma sai aka ce idan mutum yana rayuwa, to bainal khawfi war raja'a, kana tsoro kana kuma kwaɗayi, kana cizawa kana busawa, kana gyara al'amura kana istighfari, kana aikin kirki kana tuba, kana barin wanda ba daidai ba. Ana ta tafiya a haka har sai ka zo dab da za ka koma ga Ubangiji maɗaukakin sarki. To a nan kuma lokacin da ka zo mutuwa, to a nan 100% raja za ka yi, za ka tabbatar 100% za ka yi fatawar za ka samu rahamar Ubangiji. Shi yasa Ubangiji maɗaukakin sarki a ƙarshe ya ce ana inda zanna abdi, ni ina kan abinda bawa na yi zato na. In ka yi zaton shi da rahama, sai ka same shi da rahama. In ka yi zaton uquba, sai ka sami uquba. Shi yasa malamai suka ce lokacin da muke rayuwa yanzu za mu yi bainal khawfi war raja, lokacin kuma da muka zo mutuwa, to kuma a lokacin ma in abin da yake wajen Allah na rahama na jin kai, shi za ka rinjaye 80% cewa insha Allahu da izinin Allah zan samu rahama in na iske Ubangiji maɗaukakin sarki. Kuma abin da zai sa ka samu wannan confidence ɗin, ka samu wannan hope ɗin, har ka iya lokacin da mutuwa ta zo ma ka yi kyakkyawan zato ga Allah, shine in kana tunano bayanka ka ga babu wata taɓargaza da kake, ba wasu kuɗin mutane da kaci, ba wani zalunci da kai, ba haƙƙin mutane a kanka, kai ba wani kabira ba daga cikin kaba'ir ka dawwama yi ba har zuwa ka san ɗan kurakuran dai da ba a rasa ba kana yi, kuma ka yi istighfari ka tuba. Amma ba za ka juya baya ka ga wasu gaggagangan laifuka na tsafi, na haramci, na ka sa an kashe wannan, na ka binne wannan, ka ci naman mutum, ka je ka yi makabarta, ka tono likkafani, ka je can gun ka yi kaza don neman mulki, don neman kuɗi, ka yi zina da muharramarka, babarka ko baban ko kuma ‘yarka, ko kuma ka yi zina da matar babanka, ko ka yi zina da akuya, an sanya ka ka bi jaka, an sanya ka, to duk in ka tuno wannan, an sanya ka ka ɗinkiya tantabaru bakwai idanu ka binne su da ransu, an sanya ka ka haƙa rami ka binne jaki da ransa, to kaga wannan yaushe za ka zo mutuwa ka tuna? Kai ka san kana tuna waɗannan abubuwa za ka tsorata, domin ka san in dai ka je wajen Allah to uquba za ka iske, to uquba kuwa za ka iske, saboda matsafi ne kai, ɗan sihiri ne kai, ka yi wa wancan sihiri ya haukace, ka wancan sihiri ya daina fita kasuwa, ka wancan sihiri ya daina kaza, kin wa waccan sihiri mijinta ya sake ta ya baya son ta, kin wa waccan sihiri in ya zo ɗakin ta bai iya saduwa da ita, kin wa waccan sihiri ya zo ya tsani waccan, kin wa wani kurciya ta bar garin ko ya bar garin. Duk irin waɗannan ababen laifuffuka da kake yi na cutar ɗan adam, ba yanda za ka yi ka zo mutuwa ka cika da imani. Dole sai ka cika da wayyo Allah da na shiga uku, kana kururuwa kana ihu, In ka ga mala'iku haka za su fusge ranka, to da kai ka aikata abin da yake ba daidai ba. Allah ka taimake mu, ka yafe mana, ka ji kanmu, ka gafarta mana. Ubangiji madaukakin sarki, ka iya mana da iyawarka. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka agaza mana da agazawarka. Duk abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, ka ba mu ikon aikatawa. Duk abin da muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki, ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na da biro.